جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Juma'a, daren Asabar, 25 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1443, kuma 3 ga watan tara shekara ta 2021. Allah ta'ala mai kowa mai kuma komi ya sake dawo da mu wannan majalisi mai albarka da muke karatu shi wannan littafi Hadith Salafus Salih fi Tarbiyatul Abna na babban malami Muhammad bin Ramzan Al-Tami Al-Hajiri, Allah ta'ala ya masa rahama. Littafi da ke bayani dangane da abin da ya shafi shiryatarwar magabata wajen tarbiyyar 'ya'ya. Mun shiga ɓangare na biyu cikin littafin, wato ɓangaren da ke magana tariqatul Islam fi tarbiyyati, wato fi tarbiyya, hanyar musulunci wajen tarbiyya, inda mala yake ƙoƙarin bambance mana tsarin musulunci wajen tarbiyya da sauran tsare-tsaren da ba shi ba, inda ya nuna mana musulunci kullum tsarin shi yana ƙoƙarin kai da kake ƙasa. Bayan wannan nuni wato da ayan Alƙur'ani suka yi mana da mahadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai mala ya ce wa hadhihi an-nusus allati sarradnaha, waɗannan nasoshi da muka kawo su, nastati'u an naqula bi kulli ta'kidin, za mu iya mu faɗa da dukkanin ƙarfafawa, innahu la yujad nizamun aw manhajin yu'alij al-fitra. Ba za ka taɓa samun ko ba a taɓa samun wani tsari ko wani tafarki wanda yake yu'alij, wato yake magance ko yake lura da fiɗira na halittar da Allah ta'ala ya wa ɗan adam ba, kama yu'alij islam, kamar yadda musulunci yake magance wannan matsalar. Idh huwa yu'ti kulla janibin fil insani ghidha'ahu la'iqun bihi. Domin wannan tsari na musulunci yana baiwa kowane ɓangare na ɗan adam abincin da ya dace da shi, wasalihu lahu, abincin da ya cancance shi, bi nizamin daƙiƙin, da tsari ko tafarki wanda yake tabbatacce, wa bil qadr al mufid. Kuma musulunci idan zai baka tarbiyya, wato zai baka kamar kuma abinci, zai baka ne gwargwadon yadda zai amfane ka, bi haythu la yashku ju'an, ta yadda mutum ba zai kukar yunwa ba, ayu sabu bi tukhma, ko kuma a sarrabe shi da wani lura ko kuma wani rashin lafiya. Wato kamar yadda kun san yunwa illa ne, haka nan shi ma ƙoshi idan ya yawa matsala ne. Wannan yasa ko a tafarki ko a tsarin musulunci wajen cin abinci, sai ba a yadda ka bambare cikinka da abinci ba. Aka gaya mana, Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya gaya mana, wato loma guda biyu ko uku ya isa ya tsaye da gadon bayan mumini. Har idan ba za ka tsaya a loma uku ba, aka ce ka kasa cikinka gida uku: fa thuluthun li ta'am, wa thuluthun li sharab, wa thuluthun li nafas. Kashi ɗaya a ci, kashi ɗaya a sha, kashi ɗaya a bada yanda za a yi numfashi mai kyau. Ko ba haka ba ne ba? Kamar yadda can idan kana jin yunwa, kila ba ka da karsashin da yawa daga cikin ibada, ko ba haka ba ne ba? To haka nan idan kai ƙoshi da yawa, shi ma ba za ka samu karsashin ibada ba, ba ma ibada ba, abin da zai amfane ka ma ba za ka iya ba, kasala. Domin idan lokacin da ƙoshi ya maka yawa, to wannan yawan cin da kake yawan yi da wannan abincin da ke taruwa yakan haifar maka da yawar bulgam, majinjinu da sauransu suna yawa a cikin jikinka. Da lokacin da majina ya maka yawa, To kasala zai yawa. Daga lokacin da kasala ya yawa, to za ka ga zaman banza da rashin aikin da zai amfane ka zai yawa. Sai a waye gari ko dai idan kana yawan kwanciya, in ka kwanta ba ma dole ne ka yi baccin ba, domin yanayin da kake ciki ko za ka yi baccin ba zai baka baccin ka yi mai kyau mai tsafta ba. Shi yasa musulunci ko abinci zai baka sai ya baka gwargwado. Shi yasa wajen tsarin cin abinci sai aka kasa maka haka. Wannan kuma shine anfa an-nizam, shine tsari mafi amfani ga lafiyar ɗan adam. Ina fata mun gane. Allah ta'ala ya mana gudunmuwa. Shi malam ya ce wa min thamma, daga nan ne kuma yantaliqul insani fil hayati, ɗan adam zai ci gaba a rayuwa nashitan, ya rayu cikin nishaɗi, mutaharrikan, mai motsi da kai komo, wa muntajin ala dawami, za ka gan shi a koda yaushe yana tafiya cikin tsari, duna ajizin aw kasilin aw futur, ba alaman gazawa a tare da shi, ajizu kenan, ba alaman kasala a tare da shi, kasulu kenan, ba alaman futur, lalaci da kuma wato kasawa gaba ɗaya. Wa jami'ul manahij al-ardiyya, mala ya ce dukkan wani tsari da ke yau a bayan ƙasa tajizu anil wusuli ila hadha mustawa, ta gaza ta kai ga irin wannan mataki na tsarin musulunci. Wa taqifu duna hadha shimul, zaka ga ta tsaya bata kai ga irin wannan gamewan fa fi dikkatihi, kamar yadda musulunci ya zo da shi a tsare, kama yahadul waqi'ul hayati bidhalik, kamar yadda wato rayuwa ma a yau ya tabbatar da wannan. Wala uridu bi hadisi hadha, ya ce wannan maganar da nake in ji mala ya ce ba wai ina nufin ijra'u muqaranati bainal manhaj al-islami al-munazzal wa bainal manahij al-ardiyya al-wada'iyya. Ba wai ina son mu compare a ranka comparing tsarin musulunci wanda Allah ta'ala ya saukar da shi daga sama da tsare wanda ɗan adam ya tsara ma kanshi a bayan ƙasa ba. Yace ai ba wajahin muqarana, ko ba gani ba? Yace a bal ba haka ba ne, sai dai la ubihu li nafsi misli hadhihi al-muqarana, ba ina son in halasta ma kaina irin wannan muqaranan ba ne. Wa inna ma uridu bayan, abin da nake nufi ina so ne in yi bayani wa sharh al-manhaj al-islami, in yi sharhi, in yi bayani akan tsarin musulunci, wa annahu huwa wahdahu salih li tarbiyatil manshuda, cewa tsarin musulunci shine kwara ɗaya wanda ya dace da tarbiyyar ɗan adam, shine tsari kwara ɗaya da ya tace da tarbiyyar kowa, wa huwa al-kafilu wahdahu li takwin al-jiyad salih wa tanshi'atihi. Kuma tsarin musulunci shine tsari kwara ɗaya maga isa wanda ya isa wato ya samar da al'umma mai kyau, ya kuma lura da yanda al'ummar za ta taso. Aljiyal alladhi yu'ammiru al-ard, irin al'umman da za su taso su raye ƙasa, wa yuqimul adl, irin al'ummar da za ta taso ta tsaye da adalci, wa yu'minu billah, a sami al'umma irin mutumin da zai imani da Allah, wa ya'mal li salihi ibadillahi, wato ya aiki wato li silahi ibadillah, dan gyaran bayan Allah da'iman a koda yaushe, haithu ma halla, duk inda ya sauka tsarin musulunci za ga gyara yake kawowa. Wa aina ma nazala, duk inda shari'ar musulunci ya sauka to za ga gyara yake kawowa. Bal aqulu bi kulli ta'kidin, malam ya ce ba maka ba, ina karɓi na faɗa da dukkan ƙarfafawa, innal manahija kullaha, tsari gaba ɗayanta ghairal manhaj Islami, in dai ba tsarin musulunci ba ne, tajizu an tukharrija hadha sunf minan nas, ta gaza ta fitar da irin waɗannan al'ummar cikin mutane. In dai gyararren al'umma ce, duk tsarin da ba tsarin musulunci ba, duk tarbiyyar da ba tarbiyyar musulunci ba, to za ga ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ajal, bala ya ce tabbas innal manhajal Islami, tsarin musulunci, law durisa, da za a karance shi, wa fuhima, a fahimce shi, summa tubbika, sannan a ɗabbaka shi, la'agnana na hannun muslimina, da ya wadatar da mu musulmi, ministiraji Min istiradi manahijin min kharij biladina. In muka ɗabbaka shari'ar musulunci ko tsarin musulunci, zai wadatar da mu akan aran duk wani tsari wanda yake waje da tsarin namu. Wa min wadai ada'ina, zai wadatar da mu akan duk wani tsari da maƙiyanmu suka kawo, wa a'da'i aqidatina, maƙiyar aqidarmu, mushriqina aw mugharribina, turawan yamma ne koko na turawan wato gabashin duniya ne koko na yammacin duniya ne, nurabba alaiha, don mu tarbiyyantu akai, mu tarbiyyantar da abna'ina, 'ya'yanmu, wa fitiyatina wa fitiyatina ko da samarinmu. Wallazi hamalana ala ma nahnu alaihi yawma, malam ya ce abin da ya kai mu halin da muke ciki a yau, min iltimasil hadi, na neman shari'a, wa salahi, wai da gyara, wal khairi, da neman alheri, fi garin manhajil islami, a cikin wani tsari da ba na musulunci ba, huwa adama dirasatina lil islami. Abin da ya kai mu har muke kallon ga wani tsari da ya dace da mu shine rashin karantar musulunci wa manhajihi, da rashin fahimtar tsarin musulunci a tarbawi na tarbiyya, dirasatan fahisatun wa wa'iyatun, fahimta ko karatu mai kyau, tsari mai kyau wanda za a game kama ya ji ba a yi darasa wa fahim, wato ba mu fahimce shi ba mu karanta shi kamar yadda ya kamata a karanta a fahimta ba. Wannan yasa Umar dan Khattab, Allah ta'ala shi kara masa yadda, yake fada a cikin mashahuran zancen shi, yake cewa wato lasna shay'an qabla al-islam, mu ɗannan gabanin musulunci ba a bakin komai muke ba. Ce fa azzana Allahu bil islam, amma albarkacin musulunci sai Allah ya ɗaukake mu, sai Allah ya buwayar da mu, sai muka gagaru kowa, sai muka fi ƙarfin kowa. Sai ce saboda ka idza zahabna naltamis al'izza fi ghairihi, har idan muka koma muna neman girma, muna neman matsayi, muna neman wayewa a cikin tsarin da ba na musulunci ba, ya ce dalalna, to ko mun maci. Ina fata mun gane wannan. Kuma shine abin da ya haifa wannan, kuma shine ya kai mu ga halin da muke ciki a yau. Shari'o'inmu na musulunci mun saki, al'adunmu ma na gargajiya wanda suke masu kyau, wanda suke matsabaka da musulunci, duk mun saki, sai muka koma muna cin wuya a rayuwa. Allah ta'ala ya kare mu. Malam ya ce bal Allah ya kifa inda kauli, ba zan tsaya wai a magana na da ya ce la'agnana na hadal muslimina, tsarin musulunci da mun bi shi da ya wadace mu mu musulmi, fa hasib, ya ce ban tsaya a nan ba, bal aqulu, ina ma cewa ne la'agnan nasa jami'an, inda za a bi tsarin musulunci zai wadatar da mutane gaba ɗaya, wa kafahum, zai ishe su, li'annahu manhajun rabbani, domin tsari ne ai na Allah ko salihu li jami'in nas, tsarin Allah tsari ne wanda ya dace ga mutane gaba ɗaya. Anzalahu rabbul alamin, ubangijin talikai shi ya saukar da tsarin, rahmatan lil alamin, kuma dan jin kai da rahama ga talikai, li hidayatul bashariyya ajma, dan shiryatar da dan adam ko mutane gaba ɗaya. Arafahu man arafahu, wanda ya san wannan ya sani, wa akhadha bihi, ya riko da shi, wa jahilahu man jahilahu, wanda ya jahilci wannan ya jahilta, wa a'rada anhu, kuma ya kau da kai, wa shaqiya, ya lalace rashin arziki, li adamil akhdh bihi, saboda rashin riko da tsarin musulunci. Mala ce wa hadha shiqa, wannan taɓewa da wannan lalacewa da wannan taɓara da ake fama da shi, Allah zai tashkuhul umamul ma'asira, wanda al'ummomi na zamani suke kukan shi al-yawma, a yau, fi majalir tarbiyya, a fagen tarbiyya, wa gairihi, da waninsa, huwa natijati i'radiha an manhajil islami. Duka wannan natijar haka, abin da ya haifar da haka natija ne na kau da kai akan tsarin musulunci. Yanzu ba jimawa jiya muke magana akan auratayya, ko ba gaba ne ba, wanda dukkaninmu mun yadda ai karatun tarbiyya muke ta yi tun tala-tala a majalisin nan. Dukkaninmu mun yadda sakin layi da aka yi shi ya haifar da halin da ake ciki.
An wayi gari irin yadda ake auratayya, zaman auren ma yadda ake zamantakewan auren, irin yadda ake tarbiyya, irin yadda ake maƙwabtaka, irin yadda da a anguwa kowa ɗa na kowa ne, kowa yana da damar ya ma ɗan kowa faɗa. Ɗa na kowa ne, ɗan kowa yana da damar ya hukunta ɗan kowa. Ko ba haka ba ne ba? Yanzu ko ba haka ake ba. Mata kuma sun ba da gudunmuwa mai tsoka wajen taɓarɓarewan abu. Dama ko hallakar da ya samu Banu Isra'ila mafi yawanci ta hanyar matansu ne. Mafi yawanci wato Banu Isra'ila ba su shiga lalacewa, wato sun hallaka ba, Allah ya shafe su ba, wato sai da matansu suka fito, suka kasa kontrolin matan, shikenan komai sai lalace. Duk gidan da kaga ana faɗa tsakanin wa da ƙani, mafi yawanci idan ka duba matansu suka haɗa su. Ko ba haka ba ne? Matansu suka haɗa su. Yanda aka yanzu aka waye gari, yanda za ka ga namiji shirgegen ƙato, bai jin maganan uwan shi, bai jin maganan uban shi, bai jin maganan kowa sai yar tatsitsiyan matan shi, ga ta yar matsalasa a jikan shi, amma sai yadda ta yi da shi. Ko ba haka ba ne? Wai wani sunan wani abu ya barkonun tsohuwa ko? Allah ya kyauta. Wani hadisi duk da yake bai inganta ba, amma ma'anarsa ingantacce ne. Wato wanda annabi yake nuna mana wasu manya-manyan abubuwa guda 10 wanda idan suka faru to bala'i zai wanzu a bayan ƙasa. Kuma yana daga manya-manyan alamomin tashin kiyama shine mutum ya da'a ga ya da'a ga matan shi ya saba ma uwan shi, ya da'a ga matan shi ya saba ma uban shi. Ba halin da ake ciki ba kenan. Allah ya kyauta. Zumunci ya lalace, komai ya taɓarɓare, duka sanadiyar rashin tsabin tsarin musulunci. Ko hatta talaucin nan da ake magana a kai, wallahi da tsarin musulunci ake practice to za a magance matsalar talauci. Duk Zaria da kowa zai ba da zakka, duk masu kuɗin Zaria kowa zai ba da zakka bisa tsarin da Allah ta'ala ya ce a ba da, wallahi ba za a shiga halin kaka na kayan da ake ciki ba. Ba haka ba ne? Kaga tsarin musulunci. Shi yasa tsarin musulunci idan aka gane mutum na da kuɗin ya ƙi ba da waya, me ake masa? Bayan ba an ƙwace a wani ruwayar har ma a ladabtar da shi da kuma me sa haraji, a karɓa ma a sake karɓar rabin dukiyar, a raba mu wane? A raba ma talakawa. Ko ba gani ba? Idan ba tsarin musuluncin kuma, inda a ce tunda ba mu da hukuma mu kuma za mu ji tsoron Allah mai abin da ya dace, mu ma za mu samu sauƙi a rayuwa. Akwai wata jama'a cikin jama'ar wato sahabban annabi, jama'ar su Abu Musa al-Ash'ari. Waɗannan ash'arawan anguwansu idan aka waye gari kamar yanzu ana cikin halin kaka na kai, kowa ba ya da shi, sai a shaida ce to kowa ya zo da ɗan ƙanƙanin abin da ya mallaka. Kun gane wannan? To kowa ya zo da abin da ya mallaka, sai a zo da shi kamar mutanen nan a ce to duk ɗan masallacin nan mun sani cewa tabbas wani bai da ko sisi, haka ne ko? Wani yana da naira 100, wani yana da 1000, wani yana da 5,000. Sai a ce to kowa, ko da yanzu misali ba wai ma sai an je gida ba, a ce abin da ke a jihunka kowa ya zuba abin da ke a jihun shi. Mun gane ko? Sai a zuba. Kun gane ko? Idan aka zuba shikenan sai a ce to duk a raba daidai wa daida kuma. Sai ka ga wancan cikin rufin asiri ya samu wani abu, ko ba haka ne ba? Cikin rufin asiri wannan ya taimako bai ma, ina ba da mun gani. To ba ma ba haka. Yanzu da za, ko a yanzu da za a jarraba za ka sha mamaki. Yanzu haka inda za a jarraba za ka sha mamaki. Na yi imani a nan akwai wanda bai da ko sisi, na kuma yi imani a nan akwai masu dubbai. Hakimi a gwada yanzu? Mun gane? To duk sakin layi ne. Allah ya kyauta. Ba har wanda ba musulmi ba zai zauna lafiya.
Duk wannan kidnapping din, duk wannan bandits din, wannan duk kaza da ake yi, wallahi duk inda za a zo ko da a babin jaraba a ce to tunda an jaraba kaza, an jaraba gurguzun ba ya sa'a ba, an jaraba jari hujja ba ya sa'a ba, an yi demokuraɗiyya shi ma ba sa'a ba gumma, ce to a zo a yi musulunci. Za ka sha mamakin gyaran da za a samu. To amma abin da zai baka mamaki, in aka ce za a tsara musuluncin, musulman kuma shi zai fara kawo cikis. Allah ya kyauta. Malam ya ce fahallaha an ta'uda min jadidin litas'at, shin al'umma ta shirya ta koma tun daga asali, ta yi waiwayen te karatun baya, ta dawo daga baya ta ɗauko shari'ar musulunci tun daga farko don su rabauta? Lastu adri amma dasta idadi halil auda. Shi ce ban dai sani ba yaushe ne al'umma za su shirya akan su koma ga Allah. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a. Allah ta'ala malam ya kulla ba mu da cewa shi fa aiki duk wanda ya aikata aikin alheri dan kanshi ya aikata, dan sakamakon aikin shi zai amfana. Wa man asa'a fa, wanda ya munana to shi ma munin kanshi ai back to sender ne. Duk abin da ka shuka shi za ka girbi. Shi yasa ko wahalan da ake fama da shi ai kama kuntum yi wallahu alaikum. In duk talaka suka zama mutanen kirki, ba yanda Allah zai ɗauki mugu ya zama ya sa ya zama shugabansu. Yanzu ba zaɓe za a yi gobe ba, amma ₦500 tun jiya ake yawo ana naba 500, 1,000, 3,000. Wannan 1,000 wanda aka ba shi 3,000 yanzu ina tabbatar maka yanzu baya da ko sisi ko da goro ne kuwa. Amma dai ya yadda ya je ya ci 1,000 nan ko ukun nan ya ba da ya zaɓe, ko ba gani ba, ya zaɓi abin da ya zaɓi, wato ya biya. Haka ne ko? Ladan da aka bashi alaba shi duk abin da ya biyo baya ba ruwan shi. Wato da ma za mu haɗa kai wallahi ma da an yi wani abu. Kun yi shiru. Irin duk wanda ake kallon ana siyan su su yi zaɓen nan, idan aka yi zaɓen aka yi rashin sa in ya faɗa halin kaka na kai kowa ki taimakon shi, to da mutane sun gyara. To ba za a yi ba. Shi yasa ba ran da in dai za a ranka zaɓen kuɗi talaka ba za su zauna su yi zaɓe tsakaninsu da Allah ba, to fitina yanzu aka fara. Kaga a duniya fa kenan, banda a lahira. Mun karanta hadisi a nan, duk wanda ya zaɓi wani, duk wanda ya bi wani shugaba dan ya samu yusiba ardar, dan ya samu wani abin duniya, manzala ce ba zai ji kamshin aljanna ba ranar tashin kiyama. Saboda haka duk wanda yake aka bashi wani abu ya zaɓe, sabulu aka bashi, kilin aka bashi, 1,000 aka bashi, naira kaza aka bashi, za a bashi party chairman ne ko za a bata woman leader ne, za a bata kaza, duk ina ba da magana. Wannan shine dalilin da yasa ya zaɓe, to ya shirya. Kun gane ko? Ita demokuraɗiyyar nan kusa muna yin ta a babin lalura ne, ba muna jin mu ba ne. To tun da lalura ne sai ka ɗauke ta a babin lalura. Kana ciyaman ɗanka ka zaɓi wanda ya dace, lawan a fatan ka ne ko ba a fatan ka ba. Dan ko ba za a ce karka PDP ba, ba za a ce karka APC ba. Ku shiga APC, ku shiga PDP, in an zo zaɓe wa ya kamata? Kun gane ko? Shikenan. APC ta tsaye ɗan takara mai kyau ku zaɓa, PDP ya zama takara mai kyau ku zaɓa. Duk masu kyau ne, to wa ya fi kyau? Na ba da mun gane. Amma abin akwai rainin wayo, mutum bai tsinana maka komi ba a addinance, a rayuwa bai komi ba. Ba kawai 1,000 ka 1,000 shi ya ruɗe ka. Duk ka gama cin 1,000 ka kare, kuma kwana nawa zai kare? Ka sake shin wahalan ukuba wata ka. Kuna kallon masallatan mu gashi nan, tun yaushe muke son a sa sola ya gagara. Rayuwar da ake ciki fa kenan, addini na neman tallafi da awa ya tsaya cak.
Wa'azi kai baka ji ana wa'azi, ko ba ga wani ba? Baka jin ana muhadara, baka jin ana kaza, baka jin ana kaza, komai cak. To mutane ba su koshi ba ma, ina za su sa sadaka?
Wa'azin ma ba za su saurara ba.
Ko ba ka ba ne ba? Ai ta yawo da akwati fi sabilillah fi, wallahi mutane na son su taimaka ba mins.
Ba da lada.
Ba su da abin da za su taimaka. Da yawa wanda ka je wajen shi kana fi sabilillah, yana kalla abin da ke a hulan da shi da zai samu ba shi.
Yana leƙa kwanan ne.
Allah ya kyauta. Da haka akwai matsala. Wannan shine karken wannan ɓangare, da fata abin da muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu iko aiki da abin da muke faɗa da abin da ke faɗi mana. Wato wannan shimfiɗa ne malam ya mana akan abin da ke gaba. Wato yana ya kwarzanta mana yadda shari'a kuma tsarin musulunci yake wajen tarbiyya, wanda daga ƙarshe kuma wato ya mana hannunka mai sanda. In ka wato menene abin da akan ce, wato in an ji an tsira, ko ba in kunni ya ji gangan jiki ya tsira, ko ba haka ba ne ba? In kuma kunni ya ƙi ji, to gangan jiki zai sha bugu kuwa. Allah ya kyauta. To malam ya kawo buɗe babi asbab junuhil hadath, dalilan lalacewa da gurɓacewan samari ko matasa. Idan an ce hadath ana nufin wato hudatha usin. Malam mai zuri ya ce ayyamul hadatha ko ya ce faktanimha fa inna ayyamul hadathati la tadum. Wato kwanukan ƙuriciya ya ce ka ci riban su domin kwanukan ƙuriciya ba dawama suke ba, ko ba haka ba ne ba? Alajikan wani mai hikima yana fada a cikin mashahuriyar maganarsa yana cewa menene laita shababa ya'ud yawman fa akhbirhu bima fa'ala al-mushibu. Yace ina ma da ƙuriciya zai dawo in bashi labarin lalacin da tsufa ya mani. Ko ba ga wani ka dai dubi tsofaffin nan da duk ba haka suke ba, ko ba ka da sun fi ka ƙarfi, da ƙarfinsu suke takawa. Amma yanzu ka gani wani sallan nan ba zai iya ba sai ya hau kujera, ba zai iya tashi ba. Wallahi yau da gobe da ba haka yake ba. Ka gane? To sai an rinka yi ana ribasin abubuwa kana tunawa. Ana faɗin haka ne don matasa su gani ga dai ai mu masallacin nan ba ai mu ba combination ɗin da ba mu da shi ana. Ko ba haka ba ne?
Wani da alwala sallar azhar yake.
Sallan isha. Yamma yanzu baya iya magariba da isha. An magariba sai ya sake alula. Ba zai ruku ba. Saboda me? Wani abu ya faru, za ku tuna wani wa'azi na jiha da aka yi a masallacin makarantar man Dalhanan kamar shekara kaɗan da suka wuce. Manyan malamai duk an jeru, an sa ɗan mimbari. Malam Rabi'u Daura Allah ya ji gan shi, ya zo ya kama hannun abin nan ɗin ya na sai baya ba zai iya hawa ba, sai da yan agaji suka ciccibe shi. Malam baban na nan sai fashe da kuka. Ce lafiya malam? Ya ce na tuna lokacin farkon muna wa'azi, idan Malam Rabi'u Daura zai hawa mimbari da jogin yake hawa, amma yau gashi ya zo zai hau. Wa man nu'ammirhu ko nunkisu ko Allah ce duk wanda muka raya shi ya shekara 10, 20, 30, 40, 50, 60 za mu tankwara shi. Nuna kisku fil khalqi, halittar ne Allah ta'ala zai kwai kama ba da ana awwala khalqin nu'idu. Saboda aka bar ganin ka dogo wallahi. Bar ganin ka bala tsufan tsoho ma, a tsufan dogo ma, ai goma na gajere. Ina ai Allah ya mana gudunmuwa. Na'am. Mala ya ce inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Waɗannan duk khutbatul haja ne, ba buƙatan sai mun karanta su. Amma dai a dunkule mu sani waɗannan khutbatul haja da ɗai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa tara al'umma zai adiresin nasu ba face da shi yake farawa. Shi ya sa ma wato lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da'awa a Makka, wani mutum ya zo daga ƙauye, shi masani ne dangane da abin da ya shafi harkan jinnu ko harkan maganin gargajiya. Mashirkan Laraba sun taru sun yi taro, ga lokacin aikin hajji ya kusa, ga Muhammad, wato yana faɗin yadda suke faɗa kenan, wato yana ƙoƙarin kwashe musu ƙafa wajen ribatan mutane, yana sanya su suna musulunta. Wani mataki za a bi a hana mutane su saurare shi ko da sun zo ɗakin Ka'aba? Sai aka ce a girke mutane a bakin ƙofa, a ƙofofi ko hanyoyin shigowar garin Makka, a yi musu kasheji, to an zo aikin hajji, to idan an je to a yi hankali, akwai wani mahaukaci yana nan yana kaza yana kaza yana kaza yana kaza, kar ku saurare shi, ya samu taɓuwan ƙwaƙwalwa. Mun gane ko? A'a, sai aka yi wani bako da ya zo aka tallata mishi wannan, aka gaya mishi, shi kuma tausayi sai ya kama shi. Shi Allah sarki, sai ga to ai wannan tunda matsala ne na jinnu, ai mu masana ne akan shi, za mu taimake shi. Shi kuma wannan tausayar sai ya kama shi, ya ga mutum kai wannan ko lalura har ana kamfen kar a saurare shi. Wanda ya shiga garin Makka sai ya nemi inda Annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Sai aka nuna mishi, ko da ya je ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad, shi an ce mana baka da lafiya. Ya faɗi, ya mai da irin kalmomin da aka gaya mishi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai da ya bari ga maganan shi tsaf, sai ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Bayan Annabi ya gama khutbatul hajji ya ce a'idhu alayya, da Allah maimaita mani. Annabi ya sake karanta mishi wannan, landanan yayi kalmar shahada, ya ce wallahi wannan ba zancen mahaukaci ba ne. Khutbatul haja ke. Saboda haka wannan khutbatul haja yana da asali. Duk abin da za a yi in za a adiresin mutane da shi Annabi ke. Kai ko aure ka je nima in ta fito ka fara da inna alhamdulillah. Kun manta auren, kun manta auren, kun manta Shuraihul Qadi ne da ɗan uwansa Sha'ab, ko ba ga wani ba, da ya ba da labari ran da ya tare da amarya, ango ya shigo ɗaki ya gaba da amarya, ya ce to yana dai daga cikin sunna Annabi yana nuna mana idan za a tare da amarya a yi nafila. Ya yi alola ya yi sallah, ko da ya gama sallah ya tara tana bin shi a baya. An gama sallah kawai ya kai hannu zai tafke 'yan mutane, sai ta ce ala risilika, dakata, inna alhamdulillah. Sai ta fara khutbatul hajja, ce na manta ni. Ku gane ko ni na manta. Saboda haka amma ba da mala ya ce bayan haka fa innal mujtama al muslim, al'umman musulmi yakhtalifu min kulli an kulli al mujtama'ati min haythu hissihi ala afradihi, ya saba da kowace irin al'umma ta ɓangaren yanda al'ummar musulunci ko tsarin musulunci yake ba da muhimmanci akan ɗaiɗaikun al'umma. Qala ta'ala, Allah ta'ala ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi. Ku taimaki juna akan albir, aikin da'a, akan nagarta, wa taqwa, ku taimaki juna akan abin da yake tsoron Allah. Wala ta'awanu, kar ku rinka taimakekeniya alal ithm, akan abin da yake zunubi ne, wal udwani, da keta da ƙetare iyaka. Allah ce kar ku taimaki juna akan wannan. Kun ga wannan? Kun ga wannan? Akwai wasu jinsi na mutane lalatattu, Wanda mu ya kamata a ce muna samun wannan taimakekeniya, amma su suke. Duk duniya an sallama, kaga da ɗan wiwi da ɗan taba, wato suke ɗabbaka wannan mu'awana ta wato taimakekeniya. Ko ba ga ne? In ka rinka lura irin 'yan sholin nan da mashayan taban nan, yana fitowa da shi kwara mutum ɗaya ne za a fito da karan sigari ɗaya, in sun kai 20 nan za su iya manejin shi, ko ba ga wani? Suna taimaka ma junansu alal ism wal udwan. Ko wani baka maki irin yadda suke da network mai ban mamaki. In ana son a yi ɓadda sawu, in wani operation ake so a yi na a yi wani lalata ko a yi sata ko a yi fashi, ko ba gane ba, wato dan ma kar ta tashi sai a je a nemo wasu can daga can, ko ba gane ba, su za su zo su yi operation din, shi kuma wannan ya zo ya maka jaje, a shi abin da ya faru kenan, kuma shi ne ainihin fulana ɗin. An gama sun san inda za su haɗu kuma su raba bisa wuya. Taimako kenan alal ismi wal udwan. Allah ta ce kar mi haka, mai taimako akan da'a, alal birri wat taqwa, mataimaki juna alal bir akan addini, akan da'a, wa taqwa da tsoron Allah. Wa kama rawa an-Nu'man bin Bashir, kuma kamar yadda Nu'man bin Bashir ya rawaito, qala Rasul sama, Nu'man ya ce manzala ya ce tara al-mu'minina fi tarahumihim wa tawaddudihim wa ta'atufihim kamathal al-jasadi idza ishtaka udwan tada'a lahu sa'ir jasadihi bis-sahri wal humma. Wato qala Bukhari, wato Nu'man bin Bashir sahabin Annabi Muhammad, Allah ta'ala shi kara mishi da ya ce taral mu'minina, wato Annabi sallallahu ya ce zaka ga mummunai. Wani ba ya ce masalul mu'minina, misalin mummunai fi tarahumihim, wanda yanda suke jin tausayin junansu, wa tawaddudihim, misalin mummunai irin yanda suke ƙaunar junansu, wa ta'atufihim, misalin mummunai yanda suke tausaya wa junansu, kamathalil jasadi, kamar gangan jiki ne kwara ɗaya. Annabi ya iya bada misali sallar sama, ya ce idashtaka udwun, idan wani gaba ya kama da rashin lafiya, ka lura lokaci ɗan kankara ne fa, duka duka ciwon bai wuce gaban nan ba, ko ba ga wani, duka duka ciwon bai wuce gaban nan ba, amma sai ka ga wato tada'a sa'irul jasadihi ko bisihri wal humma, shi ma sauran gangan jikin sai ya kamu. Gara ya dare ka kasa bacci, jiki gaba ɗaya ɗumauci, ko ba gani? Ai da wahala ka ga mutum bai da lafiya a ce maka gaba ɗayan jikin shi a ainihin sosai inda ciwon yake sai ka ga ɗan ne, amma saboda haɗin kan gangan jikin gaba ɗaya ya kamu. To haka ba ake so mu kasance. To me ke faruwa a yau? Ba haka muke ba, shi yasa muke shan wuya. Dan uwanka ya canza riga kana bakin ciki. Riga wannan wallahi na ga inda aka mutu, wai makwabci ya ce to su wane ƙaryan cin shinkafa ya ƙare, mai kawo ya mutu. Cin shinkafa ya ƙare. Murnan mutuwa ma murnan banza. Ba za a zo ba? Za a zo wurin.
Layi na ja.
To dole ne mu so junanmu, har in muna son fita daga wannan dole ne mu so juna, mu ƙaunaci juna. Shi yasa ta Allah ce Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa Ridwan. Allah ya kiya mana irin wato Muhammadu dai manzan Allah ne, so da ki ko ba wani ba, ko an so ko an ki, Annabi Muhammadu dai Allah ya ce rasu. Kai yasa kaga khabaru ne ba, Labari Allah yake badawa cewa Muhammadu manzan Allah ne sai sama. Shi wallazina ma'ahu, waɗanda ke tare da Annabi Muhammadu, ashidda'u alal kuffari, masu tsanani ne ga arna, ruhama'u bainahum, masu tausayi ne a tsakaninsu. Haka ba ke so mu kasance. Kun tuna sabon annabi an je yaƙi an dawo, ga sunan wato askarawan da aka ji wa rauni, ka rauni aka ji musu, wannan na kuka zai mutu yana jin kishi, da Allah a taimake shi ma a ba shi ruwa. An zo da ruwa sai ya ji makwabcin shi yana ma a bani ruwa, sai ya ce to a fara bashi. Shi ma an kai sai ya ji makwabcin shi yana ma, ya ce a kai mai can. Karke dukkaninsu suka mutu ba su sha ruwan ba, saboda kowa yana kallon ya kamata dan uwan shi ya sha, saboda ka'idar wa yu'thiruna. Amma mu yanzu man bada bi nafsihi fa huwa aqilun, shine hadisin ko? Eh, wai wanda ya fara da kanshi shine aqil. A shari'ar musulunci kuma saqil qaum akhiruhum shurba. Ko ba gani ba? Yanzu kamar yadda aka zo da aka raban masara jiya ana, shi mai raban shine na ƙarke, sai kowa ya samu sannan sai ya samu nashi. Ba amma ba ka zo ka fara cire aje mun wannan.
Akwai tabbas ɗin ba zai samu.
Allah ya kyauta. Wa akhraja Muslim wa Abu Dawud wa Nasa'i an Tamim ad-Dari anna sallama qala ad-dinu an-nasiha. قالوا لمن يا رسول الله؟ قال لله ولكتابه ولرسوله وأئمة المسلمين وعامتهم. وانا حديث شيء مشهوريني، حديث تميم بن أوس الداري صحابي النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Yace annabi sallallahu alaihi ya ce addinu an-nasiha. Addini yana tafiya ne, yana gudana ne, yana tsayuwa ne a ƙarƙashin nasiha. Shine ma'anar addinin nasiha. Wato kamar faɗin annabi ne alhajju Arafa, shine ma'ana ginshiki na aikin hajji shine Arafa. To haka nan addinu an nasiha, ginshikin addini da tabbatuwar shi da ci gaban shi da gyaruwar shi, to sai yan ana ma juna nasiha. Shi yasa dole ne a rinka nasiha, kuma dole ne wata na karatu ya hau kanka. In ya zo kanka ka yi haƙuri. Ina ba da mun gane. Shi mu'jizan ƙur'ani shi kanshi mai fassara, wato sai ya daure yake fassarawa. Shi da kanshi yana faɗin baƙin a zuciya zai fara ce mashi to fa ko ba ga wani. To amma haka dole za a daure a faɗa, kuma sai ana haka ne ake samun gyara. Addinu an nasiha. Kulna suka ce maka ce nawa ga wane? Sai ce lillah. Ana nasihan nan ne saboda Allah. Wali kitabihi, da littafin Allah, bi ma'ana ana amfani da littafin Allah ne wajen yin nasihar. Ina fata mun gani. Wali rasulihi, ana amfani da littafin, wato ana yin nasihar, ana amfani da sunnar Manzon Allah wajen yin nasihar. Wali a'immatil muslimin, sannan nasiha ce ga kuma al'umma ko shugabannin musulmi. Ko ana yin amfani da ƙur'ani da hadisi wajen nasiha ga shugabannin musulmi wa ammatihim, sannan da kuma gama garin musulmi. Wannan yana ce nan babu mahalukin da ya fi ƙarfin nasiha, sawa'un shugaba ne ko kuma wanda ake shugabanta. Kuma dole ne albarkacin nasihan nema ake samun ragowar wasu abubuwan. Ko da bai gyaru ba, ko da an yi nasihan mutane ba su gyara ba, to albarkacin akwai masu kawo ƙoƙarin kawo gyara, Allah yana sassauta mutane wani bala'i. Wallahi waɗannan karatuttukan da ake ba ƙaramin tasiri ake samu wajen rage raguwan wasu abubuwa ba. Bar gani har yanzu kana kalla a'a.
Hatta matan nan da kuke ga ana yawan kwandeman nasu wani lokaci, wallahi albarkacin karatu ya taka musu birki, domin da ba tun karatu ba matakka buga yanzu mata yanzu duk sun daina ma lissafin wannan littafin bashin, duk sun kona shi ba. Sun gane yanzu duk a zo a taimaki juna, ka ba da abin da kake da shi, ta ba da ta cika sauran. Tun mata sun koma haka, sun ji wa'azi, sun ji karatu, sun san nauyin yema maza yawa. Kowace mace 'yar albarka tana ƙoƙarin yadda za ta rufa ma mijinta asiri. An rage mashi albashi, an kore shi aiki, watan shi mai kwana 40 ne, watan shi mai kwana yanzu a nan za ka yi mamaki, akwai wanda wata 4 bai samu albashi ba, akwai wanda bai ma san matsayin shi ba aikin. Ko ba ka ba ne ba? In mai sana'a ne ba ma'aikacin ba ne, ya buga ya buga, sana'ar mata ki samuwa. Saboda haka albarkacin nasiha da jawo hankali, duk da kake gani wani lokaci ana faɗin kaza, wallahi yana tasiri. Mun sai yana tasiri. Wani dattijo, Allah ya ji kanshi, ya rasu. So tari da yawa akan zo islamiyya dinga sa malamai islamiyya albarka. Ce wallahi da ana ziga shi kar ya kai, ya ce sai da ya sa matan shi a makaranta, ce matsalolin shi 70% babu. Ya ce da matata 'yar bala'i da wannan kalmar. Ya ce amma yanzu takwab, sai ce ta ji hadisin manzan Allah. Kuma ka san mata akwai ɗaukan wa'azi, akwai dai shagala ne daga baya, amma yan aka yanzu wa'azin nan da muke yanzu, hatta wannan adashin gatan nan na aljanna da muke, da mata ne muka tara nan, haba Allah da ka sha mamaki. Amma kaga da yake yan uwa maza ne, tsit kake ji. Allah ta'ala ya kare mu. Naktafi bi hadha, wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E duniya a tafin hannu, Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira sa a lambar waya 08023880018. Sai mun ji daga gare ku.
Rai ake.